My Enemy, kashi na 69. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. My Enemy, a shirin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Roshan ya ce, "To kin san da haka, me yasa za ki tafi ki bar ni?" A shirin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. ‘Yar Amana ta ce, "Yayi Roshan, ka kasa sanar da cewa kana so na za ka aure ni. Ba zan iya kasancewa ni ɗaya ba tare da kai ba yayana. Ka yi zurfin ciki ka kasa sanarwa. Ba zan iya ganin wannan takaici ba, hakan yasa na ƙauracewa kowa." Roshan ya ce, "Shalele, yanzu ne daidai da lokacin da kowa zai fahimci yadda nake ƙaunar ki. Yanzu ne daidai lokacin da zan mallake ki a mazaunin matata ta aure. Yanzu ne zan yi auren da zan kasance cikin farin ciki na har abada. Shalele, you are my life." Ita ma 'Yar Amana kuka take sosai, goshinsu a haɗe, ta ce, "You are my life, yayana." Wani irin haske ne ya fara bayyana a jikin 'Yar Amana. Lokacin ganin juna ya ƙare, dama an bata lokaci ne wanda za ta kasance da Roshan a wannan lokaci. A ruɗe ta ɗago da kanta tana kallon Roshan, gaba ɗaya idanuwansu sun yi jajur tsabar kuka da suke yi. A rikice take faɗin, "Yayana, lokacin tafiyata ya yi, yaya Roshan, zan tafi." Roshan riƙe ta yi sosai yana faɗin, "Babu inda za ki je Shalele, ba zan ƙara yin nesa da ke ba, ba zan bar ki ki tafi ki bar ni ba." 'Yar Amana sama ta fara yi, haske yana shirin rufe ta gaba ɗaya, tana kuka tana faɗin, "Yayi Roshan, yayi Roshan, zan dawo gare ka." Haka shi ma Roshan ya riƙe hannuwanta yana jawo ta a jikinsa, yayin da haske yake ƙara ɗaukan su sama har ta zama na haske gaba ɗaya lokacin ya ɓace babu komai. Wani irin ihu Roshan ɗin ya yi tare da ambatar sunanta. "Rima, Rima." Daidai lokacin da ya farka daga bacci, a ruɗe ya tashi zaune yana fitar da wani numfashi da ƙarfi-ƙarfi. Gaba ɗaya ya haɗa gumi, haka zuciyarsa take bugawa pat pat pat. A hankali yake furta, "Shalele, Shalele, me yasa kika tafi ka bar ni? Yanzu me kike nufi to? My Shalele, ina son ki a tare da ni." Da ƙyar ya dawo hayyacinsa, hakan ya sa hannu ya dafe goshinsa domin kansa ba ƙaramin ciwo yake masa ba. Gabaki ɗaya jikinsa ya yi masa nauyi tamkar an ɗaura masa wani abu mai nauyi a jikinsa. Ga fuskarsa yadda aka tsara masa kwalliya kamar ma irin matan ƙauyen nan. Fuskar nan ta yi fari fayau tsabar yawan fauda da ke farar fauda ce aka sanya masa. Aka ɗauki red ɗin jambaki aka gugguza masa akan lips ɗinsa. Bakin ya yi jajur. Aka ɗauki baƙin kwalli aka zana masa shi a gira, aka goga masa eyeshadow mai color red a saman idanuwansa. Gaba ɗaya an ci kurkuɗa masa fuska, gabaki ɗaya an yi masa makeup na hauka. Daidai lokacin aka fara knocking ɗin ƙofa, murya ciki ciki ya amsa da, "Yes, come in." Turo ƙofar aka yi, sai ga Ummi, uwar masu gida, ta shigo ta turo tumbinta gaba. Ƙara shigowa ta yi ta tsaya tare da faɗin, "Good morning, masoyi." Roshan tashi tsaye ya zauna, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya amsa mata da cewa, "Morning to you, my maman baby." Ummi sake baki ta yi tana kallon Roshan wanda yanzu ta ido huɗu da shi. Ai bata san lokacin da ta tuntsire da dariya ba. Dariya take kamar za ta shiɗe har da kama ciki, idanuwanta akan Roshan tana kallon yayanta wanda tamkar ba shi ba, kamar an canza shi. Roshan cike da mamaki ya tsaya kallon ta, gaba ɗaya ya rasa ma akan me take wannan uban dariyan nata. Ganin dariyar ya ƙi ƙare ne ya sa shi faɗin, "Tsaya, tsaya. Wai akan me kike dariya? Sannan me yake tafe da ke?" Ummi da ƙyar ta dakatar da dariyar ta ce, "Yaya Roshan, yaya Roshan." Nan ma ta ƙara tuntsirewa da dariya. Da ƙyar ta samu damar cewa, "Yaya Roshan, wai ka je ka breakfast ne yanzu?" Ta ƙara tuntsirewa da dariya. Shi dai kan girgiza kai kawai yayi tare da yana binta yana ta mamakin to menene ya faru haka take ta dariya tamkar wata mahaukaciya. A haka da ya kalli ba za ta fahimce shi ba, kawai ya ficewarsa a ɗakin. Ita kuwa sai da ta yi ƙare dariyarta mai isarta kafin nan ta fice, ita ma tana mamakin ganin kwalliya a fuskar yaya Roshan. Sai yanzu kuma abun yake ɗaure mata kai. Da wannan tunanin ta sauko falo. Roshan kuwa yana saukowa falo ya tarar da Razin yana ɗauke da Biju Mama akan cinyarsa, sai kuma baiwar Allah a gefensa, suna shan soyayya kamar yadda suka saba kullum, domin yanzu ba sa ɗaukan tsawon lokaci ko mintuna ba tare da sun haɗu da juna ba. Bacci ne yake raba su, a koda yaushe suna manne da juna, sun ga zamto kamar tamkar cingam. Baccin ma sai kowa ya yi bacci kafin nan kowannensu ya koma makwancinsa, tunda yanzu ba ma'aurata ba ne su, amma ba a son ransu suke rabuwa ba. Inda son samu ne ma makwancinsu ya zama musu abu ɗaya.
Roshan tsayawa kallon su yayi ta bayan kujeran da suke, ya jingine kai tare da faɗin, "Sannun ku masoya. Ko yaushe ba kwa rabewa ko?" Duk juyawa suka yi da murmushi akan fuskokinsu. Haɗa idanuwa da Roshan ya sa ƙirjin baiwar Allah bugawa, domin ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ta yi zaton ma aljani ne ya fito musu, ganin irin wannan kwalliya na 'yan ƙauye akan fuskarsa. Jan baki ya yi zaɓo-zaɓo a lips ɗinsa. Ya sha gashi nan dai ko ina. Yadda baiwar Allah ta kalle shi, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Baiwar Allah riƙo hannuwar Razin ta yi, ta ƙanƙame idanuwa a zazzare tana kallon Roshan. Wanda shi ma Razin ɗin idanuwansa akan Roshan ya ce, "My twins, me haka kuma?" Baiwar Allah da ta fahimci Roshan ne bata san lokacin da dariya ya ƙwace mata ba. Haka take dariya kamar ranta zai fita, tana nuna Roshan da yatsa tare da faɗin, "Wai dama yayi Roshan ne?" A wannan lokacin Roshan ba ƙaramin ƙuluwa yayi ba, rai a ɓace yake bin baiwar Allah da kallo, ganin dariyar da take masa, ga yaro gashi dama ya baro Ummi ma tana yi masa dariya. Razin kasa cewa komai yayi sai ido da yake bin Roshan da shi kawai yana kallon ikon Allah. To abu ne wanda bai taɓa faruwa ba, su ba su taɓa gani ba. ‘Yar Tini ce ita ma ta tsaya a gaban Roshan ta zuba masa idanu ta ce, "Yayi Roshan, ka koma mace ne?" Wani irin kallo ya watsa mata. ‘Yar Tini kuwa dariya ta tuntsire da shi tare da barin wurin da gudu. Sai ga Minal ita ma ta fito tana riƙe da hannun yaron ta, ganin Roshan yasa ta kame a wurin. Bude baki ta yi ta ce, "Wow, yau ɗin comedy za a yi mana a gidan kenan. Kai wayyo, na yi niyyar fita unguwa amma yau kam na fasa saboda kar a yi banda ni. Da a bani labari gara in bada labari." Ita ma ta kwashe da dariya. Sai ga Pinky da Ruki su ma sun fito yin breakfast. Suna ganin halin da Roshan ya kasance, su ma babu magana sai dariya. Gaba ɗaya falon ya kaure da dariyarsu kawai. Baiwar Allah da Ummi da kuma Minal da Pinky da Ruki har da ma ‘yar Tini wacce ta dawo daga yin gulma ta je ta sanarwa momin ta cewa yayi Roshan ya zama dodo. Duk dariya suke masa babu ƙaƙƙautawa. Sai Razin shi ma wanda yake zaune yana kunshe da dariyarsa, wanda ma bai bari ya fito fili ba. Ammi wacce ta fito daga kicin tana jere kayan breakfast akan dining table. Jin dariyar yayi yawa a falo yasa ita ma ta fito tana faɗin, "Wai me yake faruwa ne ake irin wannan dariya haka?" Haɗa idanuwa ta yi da Roshan cike da mamaki ta ce, "Wannan ɗin waye?" Roshan abun mamaki ya bashi jin ita ma Ammi abun da ta furta kenan. Hajiya Kilishi saukowa ta yi daga kan sama, tana son ganin me ke faruwa ne gidan gabaki ɗaya rikice, gashi yar Tini ta je da gudu ta sanar mata cewa yayi Roshan ya zama dodo. Tana saukowa ganin Roshan yasa ta zaro idanuwa cikin rashin sanin abun cewa, yasa ta faɗin, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iya abun da ta iya furtawa kenan cikin tsoro. Jin abun da Hajiya Kilishi ta furta ne yasa ita ma aka fara kwashe mata da dariya. Hatta Ammi sai da ta ɗan dara, domin a lokacin abun ya bata dariya, ga mutum nan tana kallo wanda ta sani ne amma kuma shine har da tsorata. Roshan ransa ba ƙaramin ɓaci yayi ba, domin ya dudduba jikinsa bai ga abun dariya ba, amma haka ake ta yi masa dariya. Cikin fushi da ɗaga murya ya darara tsawa tare da faɗin, "Ya isa haka, wani irin rainin hankali ne da wayo ne wannan? Kun saka ni a gaba kuna ta yi mun dariya, shin na haukace ne? Ni mahaukaci ne ko kun ganni ina tsine-tsine a bola ne da za ku sanya ni a gaba ku riƙa yi min dariya, eh?" Ummi uwar masu gida ce ta buɗe baki za ta yi magana, yayi saurin katse ta da cewa, "Ba na son abun da zaki ce, duk ba ke kika fara mun kallon mahaukaci ba, me zaki ce mun kuma?" Pinky kare shi ta yi da kallo, ta ga ya masifar yin abun dariya, bata san lokacin da ta ƙara tuntsirewa da dariya ba. Cikin zafin rai Roshan ya ɗauki filo ya wurga mata. Baiwar Allah girgiza kai ta yi cike da mamaki, ta ya kwalliya ta bayyana akan fuskar Roshan alhalin bai san ma da kwalliyar ba. Tunani ta yi gwara a sanar masa gaskiyar lamarin tunda dai ta fahimci bai san ma me ke faruwa ba. Bude baki ta yi ta ce, "Ya yara." Ɗaga mata hannuwa ya ce, "Ke ma ki dakata mun haka. Me yasa tunda na fito baki yi magana ba sai da ma kika gama mun kallon mahaukaci kafin nan zaki samu bakin yi mini magana? Don haka bana son jin komai daga gare ki." Minal ta ce, "Ka ga yaya Roshan, dan Allah ka yi haƙuri." Tana kaiwa nan ita ma ta ƙara tuntsirewa da dariya, bata samu dama ta yi magana ba. Roshan har ya buɗe baki zai yi magana suka ji motsin Abba wanda ya shigo falo yanzu yana faɗin, "Lafiya kuwa nake jin hayaniya yayi yawa kamar wani abu na faruwa?" Kowa ya yi tsumu-tsumu da bakinsa sai Roshan wanda ya fuskanci Abba tare da faɗin, "Abba, yaran gidan nan sun haukace, suna buƙatar zuwa sakatiri." Abba dai ya kasa saukar da idanuwansa akan Roshan sai baki da yake sake da shi yana kallon sa ya ce, "A gaskiya a cikin kai da su za a tantance mahaukaci da za a kai shi sakatire."
Roshan ya ce, "Abba, saboda iskanci sun gama raina ni, ni suka ɗauka mahaukaci. Tun da na fito suke mun dariya, me a jikina?" Abba ya ce, "A ai dole su yi maka dariya, irin wannan shirme da ka aikata, kai ɗan daudu ne?" Roshan cike da mamaki yake bin Abba da kallo, a ƙasan harshensa ya furta, "Bayan an kira ni da mahaukaci sannan kuma an ƙara da ɗan daudu, ɗan daudu kuma, me na aikata?" Ammi ce ta riƙe hannun Roshan tana faɗin, "Ka zo ku yi breakfast, Roshan." Zame hannuwansa yana girgiza kai tare da faɗin, "Sai an sanar mun me abun daudanci da na yi. Shin an ganni ina ɗaure da zani ne ko ɗan kwali ko kuma kwalliya kuka gani akan fuskata?" Abba ya ce, "Au, baka ma san ma da abun da ke kan fuskarka ba?" Roshan fara shafa fuskarsa yayi, sai ga baiwar Allah wacce ta koma ɗaki ta ɗauko madubi tana zuwa ta saita masa. Roshan kallon cikin madubin yayi a ruɗe, ya zaro idanuwa waje na furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani?" Ummi ce ta ƙara kwashewa da dariya har da tafa hannuwa. Cikin nuna fushi Roshan ya juya yana kallon ta tare da faɗin, "Na san ba babu mai min wannan aiki sai ke. Me yasa kika yi mun haka?" Ummi ta ce, "Ni kuma ta ya zan yi maka haka, yayi Roshan?" Tsayawa tsawa ya daka mata a lokacin cikin ɓacin rai, wanda tun da yake bai taɓa daga murya wa Ummi ba sai yau, domin duk abin da zai haɗa shi da Ummi to lallai lallai zaman lafiya ne, babu maganan faɗa a cikin. "Ƙarya kike, kin shiga kin same ni ina bacci shine zaki min wannan shirmin. Shigowar ki na biyu kika fara mun dariya bayan na farka. Kin kyauta, kin ɓata mun fuska, hankalinki ya kwanta. Ba zan ƙara shiga shirginki ba, balle ki sake min wannan haukar." Yana kaiwa nan yayi haura sama. Ummi lokaci guda idanuwanta suka kaɗa suka yi jajur, hawaye ne suka fara gangaro mata, domin ita bata aikata masa ba, amma gashi yana ta zaginta yana cewa ita ta aikata masa. Baiwar Allah ta dafa kafaɗarta ta ce, "Dalla karki kuka, kin san yaya Roshan bashi da hayaniya, yau ne ma ransa ya matuƙar ɓaci shi yasa ma, amma za ki ga zuwa anjima ma zai kula ki, kin ji?" Ummi tana kuka ta ce, "Saboda ni ya raina shine zai ce wai ni ne masa kwalliya, har yana nuna yana yi mini faɗa yana yi mini tsawa. Babu abun da na tsana illa mutum ya nuna ni na aikata abu kuma ni ban san komai ba." Hajiya Kilishi ta ce, "To ke me yasa ma za ki masa kwalliyar?" Ummi cikin ɓacin rai ta ce, "Wai waye ya ce muku ni na yi masa? Tun da nake a cikin gidan nan na taɓa yi masa makamancin irin haka? Shi ma hasashe kawai dai ya ce ni ce, amma sai Allah ya saka mun tun da ni kan ban yi masa komai ba." Abba ya ce, "Ya isa haka, ku je ku zauna akan dining, kowa ya yi breakfast." Ummi a zuciya ta nufi sama inda zai kai ta ɗakinta tana faɗin, "Ni wallahi ba zan ci ba." Abba ya ce, "Uwar masu gida, ki zo nan ki zauna ki ci abinci, ba na son shirme da shiririta." Ta juya tana faɗin, "Abba, ni ba zan iya cin komai a halin yanzu ba, zuciyata tana tafasa." Tana kaiwa nan ta yi saura sama da sauri sauri kawai. Su kuwa duk hallaruwa suka yi akan dining, sai da Abba ya musu faɗa sosai akan dariyar da suka yi wa Roshan, wanda hakan ba daidai ba ne ba. Roshan yana zuwa room ɗinsa kai tsaye bathroom ya shige, ya tsaya a wurin sink yana kallon kansa a jikin madubi, ga yanda yake ta huci, ga baki ɗaya fuskarsa ta koma wata kala. Ruwa ya kunna ya haɗa da sabulu ya fara wanke fuskarsa a lokacin. ‘Yar amana ce ita ma ta tsaya a gefensa tana ta murmushi ta ce, "Allah sarki masoyina, maimakon ma kai farin ciki sai kuma ka shigo a cikin kunci. Kar ka damu da abun da aka yi maka, ni ina tare da kai kuma zan ci gaba da sanya ka a cikin dawwammamiyar farin ciki mai ɗorewa ta har abada insha Allahu." Zuwa ta yi ta tsaya tana a bayansa, sannan ya zura hannayensa gaba ta rungume shi sosai a jikinta tare da kwantar da kanta akan bayansa a lokacin. Roshan wani irin yar ya ji a jikinsa a lokacin. Tsikar jikinsa ne yake wani tashi, lokaci guda tsinci kansa a cikin wani kalan hali, ga yanda sanyi yake ratsa shi, duk da dai ya miƙa hannunsa gaba ya sanya a sink yana neman ya ɗibi ruwa ne ko ya zai oho masa. Lumshe idanuwa ya a hankali yake furta, "Me yake faruwa da ni ne? Wayyo Allah, me yake faruwa da ni ne?" Ita kuwa hannuwanta ta sanya a cikin rigarsa tana shafa jikinsa a hankali, ɗinta na motsi, haka take ta furta, "Yayi Roshan, yayi Roshan, ina matuƙar ƙaunar ka. Ina son ka sosai da sosai, har a cikin zuciyata nake jin ka. Ba zan iya misalta yanda nake tsananin ƙaunar ka ba." Gaba ɗaya jikinsa mutuwa yayi, babu wani sukuni, haka yake ɗebo ruwa yana watsawa akan fuskarsa har sai da mata koma normal, ya wanke ta fes. Lumshe idanuwa yana sauke numfashi, daga bisani ya buɗe su a hankali, idanuwansa ne sauka kan mirror wanda ya hango mace a tsaye ta bayansa, kuma kamar fuskar Rima yake gani. Tana tsaye sai zuba masa murmushi take, ta goga hannayenta ga baki ɗaya kan ƙirji. Ta goya su.
Bayan ta gama rungumarsa shine ma ta bayyana masa kanta a cikin madubi yana kallonta. Zaro idanuwa waje Roshan ya a ruɗe, ya waiga baya da sauri ya ga wurin wayan babu kowa. Mai da idanuwansa ya a jikin madubi, nan ma fa ta ɓace, babu shi, baya ganin ta shi a lokacin. Haka yake ta sakin numfashi, ya ɗora hannuwansa akan goshi yana faɗin, "Oh Allah, Rima, ina kike? Ki daina fito mun a mafarki ko gizo. I just want to see you actual, not your spirit. Please, I beg you." Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa lokaci guda, haka ya fara jan ƙafa a hankali ya fice daga toilet. Ya fita daga ɗagowar da zai yi ido huɗu da 'yar amana zaune akan kujerar mirror tana facing ɗinsa. Haka take ta sakin murmushi, idanuwanta kuma a kan shi. Shi ma sake baki ya tamkar wani dolo yana ta kallonta. A hankali ya sau mata murmushi tare da faɗin, "Kin dawo gare ni ne, shalele? Na gode, na gode, na gode." Ya nufi wurinta da gudu yana faɗin, "Na gode, na gode." Yana zuwa ya saka hannuwa zai rungume ta, kawai sai ya ji ya rungumi iska ba ta nan. Tuni ta ɓace ɓat, baya gani. Ganin ta ɓace ya sa shi lumshe idanuwansa da ƙarfi cikin takaici, bai san lokacin da ya fara cikurkuɗe sumar kansa ya fara ihu ba. Duk abubuwan da suke kan mirror haka ya saka hannuwa ya faɗo da su ƙasa. Shi ma kansa mirror haka ya saka hannuwa ya doko shi, madubin ya dagargaje. Ihu yake ba na wasa ba. Ammi wacce lokaci guda ta iso bakin ƙofarsa da tire ɗin kayan abinci a hannunta, cike da tsoro ta tsaya tana jin yadda Roshan yake ta ihu. Tana cikin wannan hali na tsoro sai ga su Abba da Razin da sauran 'yan gidan, jin ihun Roshan ya karaɗe gidan. Abba yana zuwa ya tura ƙofar ta buɗe a hanzarci suka shiga ciki. Suka tarar da shi a durƙushe ya kifar da kansa a ƙasan kafet, hannayensa a cikin sumar kansa. Abba yana zuwa shi ma ya durƙusa tare da saka hannuwa ya jawo shi jikinsa yana faɗin, "Look, Roshan, me yake faruwa da kai ne? Eh, me yake faruwa da kai ne? Hmm? Ka sanar mun, idan ma abun magani ne sai mu nema maka magani, ka ji?" Ɗagowa ya da jajayen idanuwansa yana kuka ya ce, "Abba, Abba, magani na ɗaya ne, shine Rima ta dawo gare ni, ina buƙatar ta a kusa da ni. Me yasa za ta rinƙa fito min a spirit? Ina son ganin ta a zahiri. Tana cikin ɗakin nan, ku gaya mata ta fito. Abba, ka gaya mata, ka gaya mata ta fito. Wallahi tana cikin ɗakin nan Abba, ina ganin ta a cikin ɗakin nan." Abba rungumar sa yi sosai yana rarrashin sa, yana ta bashi baki yana yi masa addu'a. Roshan sake ganin 'yar amana ya a zaune a bakin gado, ita ma sai kukan take tana son dawowa yanda take a zahiri, amma sai dai kan babu halin yin haka domin akwai lokaci da aka yanke mata kamun nan ta bayyano musu su dinga ganin ta. Roshan a ruɗe ya fara nuna 'yar amana da yatsa yana faɗin, "Abba, Abba, ka ganta can ko? Ku ce mata ta dawo gare ni, ba na son ta ƙara tafiya ta bar ni. Kuka take Abba, ku cece ni, ku cece ni Abba, ku dawo min da ita. Abba, zuciyata, don Allah Abba, ta dawo ta bayyano a gare ni Abba." Abba kuwa girgiza kai yake yana faɗin, "Roshan, Roshan ya haukace, shikenan Roshan ya haukace da gaske. Roshan ɗina ya haukace, ƙwaƙwalwarsa ta taɓu, ya zan yi, na shiga uku." Razin shi ma durƙusawa ya a gabansa yana ambaton sunansa, "Twins, Twins, ka yi haƙuri, za ta dawo. Kana ta cewa ga ta nan kuma mu ba ma ganin ta. Ba ma ganin ta, kaji?" Roshan ne ya yi saurin katse shi da cewa, "Ya za ka ce gizo take mun alhalin ganan ita ina ganin ta ido da ido, ita ma kuka take." Ammi durƙusawa ta tana tofa masa addu'o'i babu ƙaƙƙautawa. Hajiya Kilishi ita ma tana nan har da ma hawayenta tsabar tausayinsa da ya kama ta. Tana riƙe da yaron Roshan wanda ya yi wayo yanzu mai sunan mai martaba wato Abubakar As-Siddiq inkiya Ra'is. Bayar Allah ita ma kuka take domin dai halin da Roshan yake ciki dole zai sa kowa hawaye, tana ɗauke da afaf ɗinta. Minal da Pinky da Ruki su ma kukan suke sosai domin abin da suka zo suka samu yake faruwa ɗin nan ba su taɓa kawo a ransu cewa zai taɓa faruwa a rayuwarsu ba. A ta bakin ƙofa kuwa Ummi ce ita ma ta zo jin ihun Roshan. Ita ma kukan take, a cikin ranta take faɗin, "Me yake damun ka yayi Roshan? Haƙiƙa yanzu baka cikin hayyacinka, dole sai ana yi maka uzuri, saboda haka na yi maka uzuri yayana." Roshan a zabure ya bar jikin Abba ya nufi inda 'yar amana take, ya riƙo ƙafarta. Ya riƙo ƙafarta yana faɗin, "Abba, Abba, na kamo ta, wallahi ba za ki sake ɓace mun ba, na riƙe ki. Na riƙe ki sosai, ku nemo min igiya in ɗaure ƙafarta kar ta gudu. Ku riƙe mun ita kar ta tafi, don Allah ku kama min ita kar ta gudu." ‘Yar amana ita ma kuka take sosai, ta saka hannuwa ta tallafa fuskarsa tana furta, "Yaya Roshan, ka kwantar da hankalinka, ba zan dawo ba wallahi.
A tsawace Roshan ya ce, "Ba zan kwantar da hankalina ɗin ba. Kina ta cewa za ki dawo kuma kin ƙi ki dawo, me yasa shalele na? Gashi yanzu kina ce min ba za ki dawo ba. Eh?" Kowa ya yi shiru, muryar Roshan kawai ake ji, ba a jin nata. Sai surutai yake yana magana da 'yar amana. Ita ko babu mai jin abun da take faɗi, ballantana a gane cewa duk abun da yake faɗa da gaske ne ba ƙarya ba. Abba da Razin ƙoƙarin riƙo shi suke yi yana zamewa, sai janye zanin gado yake yana faɗin, "Ba zan taɓa sake ki ba. Babu wanda zai ƙara raba ni da ke, ba yadda za in ƙara barin ki ki tafi ki bar ni, wallahi ina tare da ke, ba inda za ni." Ammi kuwa addu'o'i take ta jerowa masu ƙarfin gaske, tana tattofawa, tana tofa ma Roshan, tana ta zikiri, tana gaya wa Allah abun da yake faruwa. To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.